Da me na rage ka? Da me na rage ka? Kuɗi in baka, shan shayi mu je. Ya shisha ne ɗin nan mu je mu busa. Komai sha muke. Ba abin da ba mu haɗuwa da kai mu sha. Ɗan kuɗi na duk ka cinye. Kuma yanzu ka ɗauko ta ce kafafun ta ba ta shekara 2 a kai ba.
Wannan dasin naki za mu yi waya, za mu yi waya shine bai ɗauka ba.
Ba ta magana ita ai.
Ita ba ta magana. A misali dole ɗinsa da yake can za mu yi waya. Sun haɗa dalin ne.
Mu je, mu je, action.
Je pick up.
Ina ji ki je za mu yi waya, zan kira ki. Za mu yi waya, ki je ki dai ki je kawai.
Ta je za ku yi waya. Ni kuma ɗan abin da na mallaka gaba ɗaya ka cinye.
Baby, ki bari.
Yanzu na ci aikin hankali ɗalayin girgije. In rausaye in rage. To kowace mai tsohon takalmi ya ta zo ta rinka maka garwa kiran kwastoma, an ga yaro ɗan simoli fari sai fangel za a kashe ni. Ba wani kamar ya baka da kuɗi, me ba na baka? Rashin mutunci da tijara ya sa mata busa su ka ringa mu'amala da su. Da me Allah ya rage ni? Ya ka ganni?
Kwana biyu ma na ga kin ƙara kyau.
To rashin ka ne a kusa. Mu je dan shishanin nan duk sha muke yi, dan falamakiyan nan duk zuwa muke yi.
Mu je. Action.
Assalamu alaikum masoyana. Za ku fara kallon sababbin fina-finan a cikin tashar mu na TikTok.
Shiga abu.
Wanda aka sani da Sugidi, tsohon jarumi a masana'antar Kannywood. Ina taya ku murna da samun wannan tasha sabuwa kar ta Bandaru TV. So ya haƙuri.
Action.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Zainab Ibrahim, jaruma a masana'antar Kannywood. Ina masoyanmu, ina ma'aurata? Ga sabon fim ɗinmu mai suna Daga TikTok. Fim ɗin wanda ya ƙunshi abubuwa da yawa a cikinsa, kar ku bari a baku labari. Don nima ina ɗaya daga cikinsu. Na gode.
Assalamu alaikum masoya, ‘yan uwa da abokan arziki. Sunana Janare a cikin shirin Daɗin Kowa. Muna tare da ku, mu ci gaba da kallon, mu ci gaba da kallon, ci gaba da kallon DZ Hausa TV.
Assalamu alaikum jama'a. Masoya na nan faɗin duniya baki ɗaya da al'ummar musulmin duniya baki ɗaya, ina muku barka da sallah. Sannan ina jan hankalin masoyana da su ci gaba da bibiyar mu a wannan tashar tamu DZ Hausa TV, saboda za a samu fina-finai masu nishaɗantarwa gami da ba da shauƙi a rayuwa. Ina yi wa kowa da kowa fatan alkhairi, maza da mata, babba da yaro, al'ummar musulmin duniya. Salamu alaikum.